Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ya ɗauki wata kyakkyawar sanda da ke jingine a jikin bango, ya riƙe, ya dubi Boka Muzaffar ya ce, "Lalai marhaban da ku ya kai wannan babban boka tare da abokan tafiya. Ai sai mu wuce gaba ko? Domin ba ni da wani sauran shiri, na gama. Tafiya kawai nake sauraro." Nan take Boka Muzaffar ya miƙa wa jarumi Imran hannu, cikin murmushi suka gaisa ya ce, "Gaishe ka ma'abocin kyautatawa mahaifiyarka. Hakika kai abin jinjinawa ne. Taho mu ƙara gaba." Ko da gama faɗa haka sai Boka Muzaffar ya juya ya nufi inda aljani Marhabul Zaurus ke jiransu. Kowa ya bi bayansa ɗu. Jarumi Imran ne na ƙarshe goye da mahaifiyarsa kwance, ta kasance a cikin ɗumbin farin ciki bisa ganin cewa ranar tafiya neman maganin lalurarta ya zo. Babban abin da ya ɗaure wa Shadira da Lumaira kai shine tun da aka shigo cikin gidan jarumi Imran ko kallon ɗaya daga cikinsu bai yi ba, bare tsananin kyawunsu ya burge shi. Kuma a koyaushe hankalinsa akan mahaifiyarsa yake, ko tari ya ji ta yi sai ya tambaye ta ko tana da wata buƙata. Su kansu su Sadauki Haiman mamakin jarumi Imran suke a zuciyarsu, suna masu cewa shi ko wannan jarumi wani irin mutum ne haka wanda bai damu da komai ba a duniya face mahaifiyarsa, wacce ko kuda baya son ya ga ya sauka a jikinta. Gashi kuma mahaifiyar tasa ta tsufa tukub, a koyaushe ma lokaci zai iya yin halinsa. Abin da ba su sani ba shine jarumi Imran ya yi alkawari a zuciyarsa cewa har abada ba zai saurari aure ba, kuma ba zai nemi dukiya ba ko mulki face ya ga mahaifiyarsa ta sami lafiya, kafafunta sun miƙe, ta iya taka su. Idan kuwa bata sami lafiya ba har zuwa sa'ad da ajali ya riske ta, to shi ma har nasa ajalin ya zo ba zai nemi komai a duniya ba face abincin da zai ci don ya yi rayuwa. A kullum idan jarumi Imran ya dubi mahaifiyarsa ya ga yadda kafafunta suke a kananaɗe, sai ya fashe da matsanancin kuka cikin matuƙar baƙin ciki. Ba zai daina ba face ta rarrashe shi da kanta ta kwantar masa da hankali. Ba wani abu ba ne ya sa jarumi Imran yake matuƙar son mahaifiyarsa ba face ta sha tsananin wuya a kansa tun daga lokacin da ta haife shi, kasancewarsa maraya domin ubansa ya mutu, sai da ta tafi da shi zuwa gidan mijinta ya zama agula. Shi kuwa mijin nata yana da 'ya'ya maza guda shida, kuma duk sun girmi jarumi Imran. Sai suka ɗauki ƙiyayyar duniya suka ɗora ta akan jarumi Imran, kuma kullum ba su da aikin yi face yi masa habaici akan mahaifiyarsa nakashashiya ce. Suna cewa ta kawo musu baƙin talauci a gida domin tunda ubansu ya auro ta ya shiga cikin halin rashi. A kullum sai 'ya'yan mijin mahaifiyar tasa sun yi masa dukan tsiya, kuma duk aikin wahala na gidan sai su ce shi zai yi. Mahaifiyar tasa ce take yin aikin da jan ciki a cikin wannan hali da take ciki na nakasa. Kai wani lokaci ma idan 'ya'yan mijin nata na dukansa sai ta fada kansa ta rufe shi su yi ta dukanta har sai ta suma. Haka rayuwarsu ta kasance har mijin nata ya rasu. A lokacin ne 'ya'yan mijin suka sake tsanar Imran da mahaifiyarsa, ya zama na cewa ba su yadda an raba gadon ubansu da mahaifiyar Imran ba. Da ƙyar ma suka bar su suka zauna a cikin ɗakin kiyon dokin mai gidan. Da yake a wannan lokaci Imran yana yaro ƙarami, ba zai ma iya yi wa kansa komai ba, bare ya yi wa mahaifiyar tasa. Ita take fita da jan cikin nan ta je ta yi ta aikatau a maƙota, sannan ta samo musu abincin da za su ci ita da Imran da ƙyar. Su kuwa waɗannan 'ya'yan mijin nata kullum suna bushasha a cikin abin da mahaifinsu ya bar musu gado, ko loma ɗaya ta abinci ba sa ba su. Sau bakwai 'ya'yan mijin suna yi wa Imran dukan tsiya, dukan kawuka, su yi masa jina-jina. Wani lokacin ma sai su ɗauke shi su jefa shi cikin rijiya ko kogi don ya mutu, su cusa wa mahaifiyarsa baƙin cikin da zai zamo sanadin ajalinta. Amma da yake jarumi Imran na da tsawon rai bai mutu ba, kuma a duk sa'ad da suka jefa shi a cikin rijiyar ko kogin, da yake mahaifiyar tasa ta iya ruwa, kuma a lokacin da take budurwa tana da 'yar jarumtakarta, idan sun jefa shi mahaifiyar tasa ce take zuwa da jan ciki ta fada cikin rijiyar ko kogin ta lalubo shi ta fito da shi tana kuka.
Ta ci gaba da jinyarsa har ya sami lafiya. Lokacin da mahaifiyar Imran ta fuskanci cewa idan ta ci gaba da zama a gidan wannan marigayin miji nata, lallai wata rana 'ya'yansa za su sami nasarar hallaka mata ɗa. Sai wata rana da daddare ana tsala ruwan sama da walƙiya, suka saci ciki suka fice daga cikin gidan. Gashi mahaifiyar Imran ba ta da ƙafafu, da jan ciki take tafiya. Kuma gashi Imran ba zai iya ɗaukar ta ba. Saboda haka lokacin da ya ga tana jan ciki tana tafiya da ƙyar kuma ruwa na dukanta, sai kamu da tsananin tausayinta ya fashe da kuka. A haka dai suka samu da ƙyar da siɗin goshi suka yi nisa a cikin daji. Suka shiga cikin wani kogon dutse suka fake. Daga wannan rana suka ci gaba da rayuwa a cikin wannan kogo. Ya zama na cewa mahaifiyar Imran ta rinka kula da rayuwarsa matuƙa, da jan ciki take zuwa farauta ta samo musu abincin da za su ci. Duk da cewa dajin da suke ciki akwai mugayen dabbobin daji da ƙwari kamar maciji, kunamai. Duk abin da ta ga zai cutar da ɗanta, to fa sai inda ƙarfinta ya ƙare. Akwai wata rana da wata kura mai fama da jin yunwa ta shiga cikin kogon da suke. A wani lokaci Imran na kwance yana share bacci, bai ma san cewa kurar ta shigo ba. Ita kuma mahaifiyar tasa tana cikin wani loko a kogon. Kai tsaye kurar ta nufi inda Imran ke kwance za ta cinye shi. Ko da mahaifiyar Imran ta hango wannan kura ta nufi inda ɗanta yake, sai ta ji dukan tsoro ya kau daga zuciyarta. Cikin zafin nama ta dungura jikinta a ƙasa sau uku ta sha gaban kurar. Ai kuwa sai kurar ta faɗa kanta ta turmurmushe ta za ta hallaka ta. Kacaniyar kurar da mahaifiyar Imran ce ta sa Imran ɗin ya farka daga bacci. Ko da ga kura ta tumurmushe mahaifiyarsa ta ya galgala mata jiki, sai rusa ihu ya ɗauki ice ya nufi kurar. Wannan ihu da Imran ya yi ne ya sa kurar ta ɗaga mahaifiyarsa da sauri. Ko da ta ga Imran riƙe da ice a hannu, sai ta fara ja da baya da baya har ta je bakin ƙofar kogon ta tsaya. Aka ci gaba da kallon kallo tsakaninta da Imran. Abin da ya ɗaure kurar kai shine yadda Imran ya kasa jin tsoronta har ya ɗauki ice zai yaƙe ta domin ya ceci rayuwar mahaifiyarsa, alhalin shi ƙarami ne, ba zai iya cutar da kurar ba. Gashi dai kurar a yunwace take matuƙa, tana dalalar da yawu, kuma ga ƙanshin jini a jikin mahaifiyar Imran, tana daga kwance magashiyan ba za ta iya kare kanta da komai ba, tana ji. Wani iko na Allah, sai kuran nan ta kasa sake afkawa mahaifiyar Imran, kawai sai ta juya ta fice daga cikin kogon. A sanan ne Imran ya ruga zuwa kan mahaifiyar tasa ya fashe da kuka a lokacin da take numfashi sama-sama kamar za ta mutu sakamakon jinin da ke zuba a sassan jikinta. Imran ya ɗimauce ya rasa irin agajin da zai baiwa mahaifiyarsa. Da ƙyar mahaifiyar tasa ta iya buɗe baki ta gaya masa yadda zai ya ceci rayuwarta. Ta gaya masa cewa ya je ya tsinko wani ganye ya daka shi ya shafa mata a kan raunin jikinta. Nan take kuwa ya cika wannan umarni, yana shafa mata ganyen, jini ya daina zuba a jikinta. Sai da Imran ya kwana 40 yana jinyar mahaifiyarsa a cikin wannan kogo. Da baki ta ringa koya masa yadda zai je ya samo musu abinci. Wannan ice wanda ya kori kuran nan da shi ne ya zamo makaminsa a dajin, ya ringa buge ƙananan dabbobi suna mutuwa, sai ya ja su da ƙyar ya kai cikin kogon da suke a matsayin abincin da za su ci. Daga sannan ne zuciyar Imran ta bushe ta ƙeƙashe ga barin jin tsoron komai a dajin. Kuma kullum sai ya ɗauki wannan ice ya yi ta sarrafa shi kamar yana sarrafa takobi don koya wa kansa yaƙi. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Haka dai Imran da mahaifiyarsa suka ci gaba da rayuwa a cikin wannan daji har ya girma ya zama gagarumin sadauki kuma jarumi mai ban al'ajabi. Ya zama na cewa in dai yana riƙe da sanda, komai yawan mugan dabbobin dajin sai ya tarwatsa su ya kashe na kashewa. Kai sai da ta kai cewa gaba ɗaya mugayen dabbobin dajin suna tsoron Imran, bisa dole suka yi hijira su da 'ya'yansu suka bar inda yake. A wannan lokaci ne mafarautan da ke shigowa dajin suka ankara da Imran har suka kai labarinsa wajen sarki. Musamman sarki ya taka da kafarsa ya je ya ziyarci Imran da mahaifiyarsa, ya yi matuƙar mamakin yadda suka rayu a cikin wannan mugun daji mai mugayen dabbobi. A dalilin haka ne sarki ya shawarci Imran akan ya zamo ɗaya daga cikin dakarun yaƙinsa. Idan har ya amince da hakan, zai ba shi gida a cikin gari gami da dukiya mai yawa.
Cikin farin ciki Imran da mahaifiyarsa suka karɓi wannan tayi, suka bar cikin daji suka koma cikin gari, suna masu fuskantar sabuwar rayuwa. Yaƙin farko da jarumi Imran ya fita ya nuna matuƙar jarumtaka ta ban al'ajabi wacce ba a taɓa yin kamata ba a tarihin nahiyar gaba ɗaya, domin shi kaɗai ya yaƙi dakaru 70,000 da sanda ba ta takwabi ba, ya kashe fiye da rabinsu, sauran kuwa suka tsere. Tun daga wannan rana sarki ya ɗaukaki Imran a fadarsa kuma ya bashi sarautar sarkin yaƙinsa, ya zama na cewa sun sami daula mai yawa. Wata rana Imran da mahaifiyarsa suna zaune, sai kawai ya ga ta ƙwara masa idanu, hawaye na zuba daga idanunta. Nan take a hankalinsa ya dugunzuma ya ce, "Yake ummina, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki?" Kurjin wannan tambaya sai ta yi ajiye zuciya ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sanin cewa ba komai bane ya sa nake zubar da hawaye ba face saboda tsananin takaicin zuwan ranar da ka yi aure. Ba ni da ikon da zan miƙe tsaye da ƙafafuna na taka rawa don taya ka farin ciki. Haka kuma gashi tsufa ya riske ni, abu ne mawuyaci ma na ga ranar aurenka." Kwarjin wannan batu sai Imran ya fashe da kuka, sannan ya runguma mahaifiyarsa a kirjinsa yana mai cewa, "Yake ummina, lallai ba za ki mutu ba sai kin ga aurena, kuma duk inda zan tafi neman magani bisa wannan lalura take sai na nemo shi kin warke." Da jin wannan batu sai tausayin Imran ya kama ta, ta ce, "Kada ka wahalar da kanka ya kai ɗana, domin mahaifinka ma akan neman magani na ya rasa rayuwarsa. Bokaye sun tabbatar da cewa ba zan taɓa warkewa ba face an wanke kafafuna da ruwan albarka na cikin kogon Darul Ikisina. Daga nan zuwa kogon Darul Ikisina tafiya ce ta shekara da shekaru, kuma akwai mugayen dazuzzuka har guda biyar kafin a isa kogon Darul Ikisina. Fiye da shekaru 2000 babu wani mahaluki da ya ratsa ta cikin waɗannan dazuzzuka ya isa kogon Darul Ikisina a raye. Saboda tsananin son da mahaifinka yake yi mini ne ya saci jiki ba tare da na sani ba, ya nemi taimako a wajen bokaye, ya tafi zuwa kogon Darul Ikisina domin samun min magani. Sai wasiƙarsa na samu a kan gado cikin ɗakina yana mai bar mini bayani akan cewa shi fa ya tafi kogon Darul Ikisina domin ya nemo mini magani, amma ba shi da tabbacin zai yi nasara har ya dawo mu sake saduwa. Wasiyarsa a gare ni ita ce na kula da duk abin da zan haifa, walau mace ko namiji, kuma na sallama rayuwata domin kara abin da zan haifa. Saboda fatansa kawai shine idan ɗana ko ‘yata suka girma na ba su labarinsa da irin tsananin soyayyar da ke tsakaninmu. Har yau har gobe tunda mahaifinka ya tafi kogon Darul Ikisina ban ji ɗuriyarsa ba. A duk sa'ad da na buɗe akwatinsa na ga irin suturansa sai na fashe da matsanancin kuka. Wannan shine dalilin da yasa na sallama rayuwata don kare taka tun kana yaro ƙarami domin na cika umarnin wasiyar mijina." Lokacin da mahaifiyar Imran ta gama bashi wannan labari sai ya sake fashewa da kuka, ya kankame ta a kirjinsa yana mai cewa, "Ya kyau mina, ki sani cewa son da nake yi miki a yanzu ya ninka wanda mahaifina ke yi miki sau 1000. Saboda haka ina tabbatar miki da cewa komai daɗewa sai na ida abin da mahaifina ya kasa. Lallai ni ne zan samo miki maganin cutarki a can kogon Darul Ikisina. Tabbas mutuwa ba za ta raba mu ba face na ga ranar da kika miƙe tsaye, kika taka ƙafafunki, kika cashe da rawa a ranar bikin aurena. Daga yau na yi alkawari ba zan yi soyayya ba kuma ba zan yi aure ba face na samu miki wannan magani, kuma ba zan nemi mulki ko dukiya ba." Wannan shine abin da ya faru a shekarun baya tsakanin jarumi Imran da mahaifiyarsa. Ba tare da bata wani lokaci ba, Imran ya goya mahaifiyarsa a bayansa, sannan ya ɗauki jakar guzurinsa suka ɗunguma gaba ɗaya, shi da su Boka Muzaffar suka je suka hau kan aljani Marhabul Zaurus. Ya tashi da su sama aka ci gaba da tafiya, aka nufi birnin Farisa don zuwa gidan Gimbiya Zarina. Tun da aka fara wannan tafiya ya zama cewa hankalin jarumi Imran akan mahaifiyarsa yake kawai, baya ci ko shan komai face ta ci ta ƙoshi. Haka kuma baya iya yin bacci a duk sa'ad da take bacci, sai dai ya sa ta a gaba yana kallonta da gadinta har sai ta farka daga bacci, sannan shi ma yayi nasa. Kai ko tari ta yi sai ya tambaye ta ko tana buƙatar wani abu ne. Ganin yadda jarumi Imran ya damu ainun da mahaifiyarsa ya sa jaruma Shadira ta ji ya burge ta, ai kuwa bata ankara ba sai ta ji lokaci guda Ta kamu da tsananin ƙaunarsa, don haka sai ta rinƙa yawan satar kallonsa. Shi kuwa da ya lura da halin da take ciki, sai ya ɗaura fuska a gare ta. Al'amarin da ya matuƙar tayar mata da hankali kenan. Ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya, domin ba ta taɓa yin soyayya ba. Yanzu gashi ta tsinci kanta a cikin kogin soyayya tsundum, kuma ga dukkan alamu wanda take so ɗin baya son ta. Abin da bata sani ba shine shi ma ya kamu da tsananin ƙaunarta, amma da ya tuno alƙawarin da ya ɗaukarwa mahaifiyarsa, ya ga ya zama dole ya cire sonta daga cikin zuciyarsa. Sai da suka shafe sa'a 7 suna tafiya a sama cikin sararin samaniya bisa aljani Marhabul Zaurus, sannan suka iso birnin Farisa. Take kuwa suka sauka a cikin wani ƙayataccen gidan sarauta. Ko da ganin wannan gidan sarauta, sai su Sarki Lafaru suka cika da tsananin mamaki, suka kama kalle-kalle tamkar 'yan ƙauye, domin ko a labari ba su taɓa jin gidan sarauta mai girma da ƙawatuwa ba kamar wannan. Ginin fadar gidan gaba ɗaya an yi shi ne da tubalin lu'u-lu'u, ba a tsarga komai ba, kuma duk inda mutum zai taka a cikin gidan sai dai ya taka yaƙutu, babu wuri mai ƙasa. Komai ka gani na amfani ne, kuma hatta kayan adon dawakai da zinare aka yi su. Duk inda mutum ya duba a cikin gidan sai dai ya ga barori, kuyangi da dakaru suna ta hidima da kai kawo. Kafin su Sarki Lafaru su sauka daga kan aljani Marhabul Zaurus, sai kawai suka hango Sarkin Farisa da ‘yar uwarsa Gimbiya Zarina sun taho gare su a cikin tsala ado na gaban kwatance, suna sanye da waɗansu korayen tufafi iri ɗaya. Abin da ya fara ɗaure wasu jarumi Imran kai shine ganin yadda Sarkin Farisa da ‘yar uwarsa Gimbiya Zarina suke matuƙar kama da juna. In ba da ma Sarkin Farisa ya kasance ɗa namiji ba, da sai mutum ya ce Hassana da Husaina ne. Sarkin Farisa da Gimbiya Zarina suka tunkaro inda su jarumi Imran suke, fuskokinsu kamar waɗanda aka yi bishara da samun mulkin duniya. Tsananin kyawun Gimbiya Zarina ne ya fara ɗimauta Sarki Lafaru, ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce a cikin zuciyarsa, "Oh, haƙiƙa duniya da faɗi take kuma abin cikinta yawa gare shi, tabbas wanda bai yi tafiya ba bai more kallo ba. Tunda muka fara wannan tafiya, duk inda muka riski mace mai kyau da mun ƙara gaba sai mu ga wacce ta fita. To wai shin ya kyawun Gimbiya Ramlatul Siyam zai kasance akan kyawun waɗannan mata da nake haɗuwa da su yanzu? Ashe kuwa idan na auri Gimbiya Ramlatul Siyam na fi kowa samun matsayi a duniya." A daidai lokacin da Sarki Lafaru ke wannan zancen zuci ne su Gimbiya Zarina suka iso dab da su. Ko da Zarina ta haɗa idanu da jarumi Imran, sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda kurjininsa da kuma kyawunsa. Don haka sai ta sauri ta kawo da kai gaban kallonsa, ta dubi jaruma Shadira da Lumaira, matar Sadauki Haiman. Bisa mamaki sai ta ji ta kamu da kishi a kansu, duk da cewa ta san ta fi su kyau nesa ba kusa ba. Cikin matuƙar farin ciki Zarina ta yi wa Boka Muzaffar barka da zuwa, ta ce, "Lale marabun da babban boka mai share mana hawayenmu, kai sanin cewa tun jiya ni da ɗan uwana ba mu rintsa ba saboda farin ciki da ɗokin zuwanku bisa wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu, don haka tuni mun gama kimtsawa, sai tafiya kawai." Cikin murmushi Boka Muzaffar ya dubi Gimbiya Zarina ya ce, "An gaishe ki ya mai ilimin daji, ke ce kika san dabbobin daji da dukkan sharrinsu, kuma ke ce sarauniyar mafarauta ta duniya. Ina mai sanar da ke cewa abokan tafiya sun haɗu, saura mutum ɗaya cal, kuma ba wani bane face Sadauki Sharan Ibni Lawar na birnin Hairil Salas, ma'abocin gudu. Yanzu sai ku zo mu yi harama domin mu isa can birnin Hairil Salas kafin dare ya tsala." Da ji haka sai kowa ya hau kan aljani Marhabul Zaurus ya zauna, shi kuwa sai ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama yana mai tsala a zababben gudu a cikin gajimare, yana keta gizagizai tamkar gudun tauraruwa mai wutsiya. Ai kuwa a cikin sa'a 3 kacal suka iso birnin Hairil Salas. Suka sauka a ƙofar gidan Sadauki Shaharan. Da saukar su suka ga Sadauki Shaharan zaune a gaban dokin nan nasa wanda yake gasar gudu da shi. Dokin na durƙushe bisa kan ƙafafunsa. Ko da Sadauki Shaharan ya yi arba da su Boka Muzaffar, sai cika da tsananin farin ciki ya ruga da sauri ya tarbi Boka Muzaffar, suka rungume juna. Sharan ya janye jikinsa daga cikin na Boka Muzaffar, sannan Ya dubi su Sarki Lafaru da ke zaune a kan aljani Marhabul Zaurus. Nan take ya haɗa idanu da Gimbiya Zarina. Kawai sai ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, bai san sa'ad da ya yi mata murmushi ba. Ita kuwa sai ta haɗa fuska ta kawo da kai ga barin kallonsa, ta dubi jarumi Imran, shi ma sai ya haɗe mata fuska ya sunkuyi da kansa ƙas. Sharan ya juyo ya fuskanci Boka Muzaffar ya ce, "Ga duka alamu abokan tafiyarmu sun gama haɗuwa." Boka Muzaffar ya yi murmushi ce, "Ƙwarai kuwa, dama kai kaɗai ne ka rage, don haka sai ka zo mu tafi kawai." Sharan ya dubi Boka Muzaffar cikin damuwa, sannan ya yi nuni zuwa ga dokin sai ce, "Yanzu ya za mu yi da wannan doki nawa? Mu ɗauke shi mu ɗora a kan aljanin naka?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Muzaffar ya yi murmushi ba tare da ya ƙara cewa komai ba, sai kawai ya nufi inda dokin yake. Da zuwa ya sa hannayensa biyu ya cicciɓo dokin tamkar ya ɗauki buhun harawa, ya je ya ɗora shi a kan aljani Marhabul Zaurus, shi ma ya zauna. Ko da ganin irin wannan sadaukantaka ta Boka Muzaffar sai kowa ya cika da mamaki. Bisa ganin cewa ya yi amfani ne da tsagoran ƙarfin damtsansa ba wai ƙarfin sihiransa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba shi ma Sadauki Sharan ya zauna a kan aljani Marhabul Zaurus. Nan take aljani Marhabul Zaurus ya sake buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya lulluƙa a cikin gajimare. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda aljani Marhabul Zaurus ya iya ɗaukar mutane har wajen su 11 da kuma doki guda ɗaya, amma kamar bai ɗauki komai ba yake jin kansa saboda girmansa da kuma ƙarfin damtsansa. Sai da suka shafe sa'a 4 suna tafiya a sararin samaniya, ɗayansu bai ce uffan ba. Wani lokaci ne Lumaira ta ɗora kanta a kan cinyar mijinta Sadauki Aiman, suna yi wa junansu wasa da gashin kai. Shadira na rungume da ɗan uwanta yaro Masnur yana bacci a kan cinyarta, ta ƙura masa idanu kawai tana murmushi. Shi kuwa jarumi Imran ya kwanta a kan kafaɗar mahaifiyarsa tana gyara dogon gashin kansa tana ɗaure shi a baya saboda yawansa da santsinsa. Gimbiya Zarina da ɗan uwanta Sarkin Farisa kuwa sun lulluɓa a cikin mayafi guda sakamakon iskar da ke kaɗa suturun jikinsu marasa nauyi. Shi kuwa Sadauki Sharan yana zaune dab da dokinsa yana shafa wuyan dokin kuma yana satar kallon Gimbiya Zarina. Da ya ga za ta juyo su haɗa idanu sai ya sauri ya kau da kai. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai hadari ya haɗu, aka fara wata irin iska mai sanyi sosai gami da walƙiya da tsawa mai firgitarwa wacce ta sa yaro Masnur ya farka daga bacci a firgice. Ko daga naka sai Boka Muzaffar ya ce da aljani Marhabul Zaurus ya yi musu rumfa. Nan take Marhabul Zaurus ya lulluɓe su da biyu daga cikin fuka-fukansa tamkar a kifa ƙwarya a ƙasa. Take suka daina jin sanyi, suka tsira daga barazanar sakowar ruwan sama da tsawa wacce ka iya musu lahani. Duk da cewa aljani Marhabul Zaurus ya kife su rub da fuka-fukansa, ba su tsinci kansu a cikin duhu ba, domin Boka Muzaffar ya samar musu da hasken tsafi. Sarki Lafaru na zaune shi kaɗai kusa da Boka Muzaffar, ya yi tagumi yana tunani da zulumi. Ko da Boka Muzaffar ya gan shi a cikin wannan hali, sai kamu da tsananin tausayinsa, saboda haka sai ya tashi ya matso dab da shi ya zauna, suka fuskanci juna. Boka Muzaffar ya dubi Lafaru ya ce, "Ya kai wannan sarki, washin tunanin me kake yi ne haka mai zurfi?" Sada Sarki Lafaru ya ji wannan tambaya sai ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Ya kai wannan sadaukin boka mai al'ajabi, kai sani cewa a halin yanzu babu abin da nake tunani da zulumi face halin da birnina ke ciki a yanzu, da kuma abin da zai faru nan gaba idan kwanaki 40 suka cika Sarki Nurbas ya zo da dakarunsa na yaƙi domin ya rushe mulkina ya haye kan karagata." Kurjin wannan batu sai Boka Muzaffar ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ya kai Lafaru, ka kwantar da hankalinka tunda kana tare da ni. Na yi maka alƙawari cewa har mu je kogon Darul Ikisina mu dawo, babu abin da zai taɓa mulkinka da dukiyarka da ka baro a can birninka, domin wannan halifa naka da muka bari zai iya tafiyar da kowa da komai. Hatta matarka kuwa Charles wacce ke ƙoƙarin ganin bayanka ita da ɗan da ta haifa. Yanzu bari na nuna maka halin da birninka ke ciki." Nan take Boka Muzaffar ya tsira hannu a cikin rigarsa ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi da hannun hagu. Sai ga hoton birnin Kufa. Aka nuno fadar sarki. Lafaru na zaune bisa karagar mulki. Fadawa sun kewaye shi ana tafiyar da harkokin mulki. Kowa na mamakin yadda aka yi sarki Ya sami lafiya, har ma yana yi musu ƙarya cewar a ɗaya daga cikin likitocinsa ne ya bashi wani magani mai kyau. Yana shan maganin ya sami sauƙi nan take. Ko da gama ganin wannan al'amari, sai Sarki Lafaru ya cika da tsananin mamaki irin sihirin ƙarfin Boka Muzaffar, domin yanzu shi gashi a nan tare da Boka Muzaffar, amma kuma gashi can a birninsa na Kufa tare da fadawansa, tamkar shi ɗin ne ba wani ba. Boka Muzaffar ya sake shafar madubin tsafinsa, sai hoton komai ya ɓace, ya mayar da madubin cikin rigarsa, sannan ya dafa kafaɗar Sarki Lafaru ya ce, "Ka saki ranka tamkar tsumma a randa. Nan da cikar kwanaki 40 zan nuna maka abin da zai faru a yaƙin da za a fafata tsakanin jama'arka da na Sarki Nurbas. Kuma ina tabbatar maka da cewa halifanka ba zai baka kunya ba." Ko da jin wannan batu, sai hankalin Sarki Lafaru ya kwanta, har fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi. Ya yi godiya ga Boka Muzaffar. Boka Muzaffar ya ce, "A kan wane dalili za ka yi mini godiya? Alhalin ni ne da babbar riba idan muka sami nasara bisa abin da muka fito nema." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Lafaru ya yi ajiye zuciya ya karaya, kawai sai ya dubi Boka Muzaffar cikin yanayin damuwa ya ce, "Ya kai wannan boka, kai sani cewa maganar da Gimbiya ta faɗa mana ta kan batun aljani Maruful Dawas ta jefa ni cikin tashin hankali da wasuwasi. Ka tsaya ka yi nazari akan al'amarin fa sosai. Masoyar aljani Maruful Dawas aljana ce, ita kuwa Gimbiya Rahila mutum ce, kawai dai kamanninsu ne ya zo iri ɗaya. Babu yadda za a yi Rahila ta ɗebe wa aljani Maruful Dawas kewar Gimbiya Rashmin, wanda babu aure a tsakanin mutum da aljan. Shin ka yi tunanin sabuwar maganar da za mu je wa da aljani Maruful Dawas da ita domin ya amince da buƙatar mu ya je ya sato mana Gimbiya Ramlatul Siyam?" Yayin da Boka Muzaffar ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma. Ya yi shiru bai ce komai ba har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Ya dubi can inda Gimbiya Rahila ke kwance tana share bacci abinta, kamar ma babu abin da ke damunta. Dama tun da aka fara yin wannan tafiya da ita ba ta da aiki sai bacci, kuma ba ta yi hira da kowa ba, kuma koyaushe tana rufe fuskarta da jikinta gaba ɗaya da mayafi. Wasu ma daga cikin abokan tafiyar ba su ga fuskarta ba kuma ba su san amfaninta ba a cikin wannan tafiyar tasu. Boka Muzaffar da Sarki Lafaru ne kaɗai suka san amfaninta a cikin tafiyar. Lokacin da Lafaru ya ga Boka Muzaffar ya yi shiru, ya shiga tunani mai zurfi kamar ba zai daina ba, sai ya dafa kafaɗarsa. Boka Muzaffar ya ɗago kai da sauri a razane kamar wanda ya farka daga mafarki, sannan ya dubi Sarki Lafaru cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya kai Lafaru, kai sani cewa har a yanzu ban yi tunanin wata sabuwar magana ba wacce za mu je da ita gaban aljani Maruful Dawas, amma na yi bincike a halar tsafina. Na ga cewa ba mu da wani zaɓi face mu nemi taimakon Gimbiya Rahila, domin tabbas tana da magana sahihiya wacce za ta iya gamsar da aljani Maruful Dawas ya amince ya fito daga cikin kogon Darul Ikisina har ya je ya sato mana Gimbiya Ramlatul Siyam. Inda matsalar take shine ba mu san irin sharaɗin da Gimbiya Rahila za ta shimfiɗa mana ba." Kafin Sarki Lafaru ya ce wani abu, sai kawai suka ga Gimbiya Rahila ta miƙe zaune, ta yaye mayafin da ta rufe fuskarta. Kawai sai ta dubi Boka Muzaffar ta yi masa murmushi mai kama da na mugunta. Kawai kuma sai ta koma ta kwanta, ta sake lulluɓe jikinta gaba ɗaya, ta ci gaba da barci. Boka Muzaffar ya gyaɗa kai, sannan ya dubi Sarki Lafaru ya ce, "Wannan yarinyar ba ƙaramar hatsabibiya ba ce, dole ne mu yi hankali da ita." Haka dai su Boka Muzaffar suka ci gaba da tafiya akan aljani Marhabul Zaurus dare da rana har suka shafe kwana 16, sannan Boka Muzaffar ya umarci Marhabul Zaurus da ya sako ƙasa domin a yada zango a huta. Ba tare da gardamar komai ba kuwa aljani Marhabul Zaurus ya saki fuka-fukansa ya sako ƙasa ya dira a cikin wani ƙaton daji mai yawan ni'ima. Duk inda mutum ya kalla sai dai ya ga kyawawan bishiyoyi, ƙoramai da manyan duwatsu ababen sha'awa, sannan ga tsuntsaye iri-iri suna rera kuka mai daɗi irin wanda ke tausasa zuciya ya gusar mata da dukkan damuwa. Cikin tsananin farin ciki gaba ɗayansu suka sauka daga kan aljani Marhabul Zaurus, suka kama tattaki domin su wasa ƙafafunsu kuma su huce gajiyar zama da suka yi a waje ɗaya. Ko da Boka Muzaffar ya ga wasu daga cikinsu na ƙoƙarin nausawa cikin dajin sosai, sai ya ƙwala musu kira. Gaba ɗayansu suka dawo gabansa suka tsaitsaya. Muzaffar Ya dube su ɗaya bayan ɗaya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa wannan daji da muke ciki shine dajin ƙarshe wanda daga shi sai waɗannan dazuzzuka guda biyar masu mugun haɗari. Shi kansa wannan daji abin tsoro ne domin akwai mugayen aljanu a cikinsa rukuni uku. Rukuni na farko sun kasance 'yan fashi masu tara mutane da aljanu su ƙwace musu dukkanin dukiyarsu, sannan su raba su da dukkanin matansu. Ba sa yin kisa, amma kuma sai sun nakasta mazajen gaba ɗaya, sun maishe su guragu ko makafi ta hanyar gutsire musu ƙafafu da ƙwaƙule musu idanu. Ƙarfin sihirin tsafi ba zai ƙwace mu ba a hannunsu face tsagwaron ƙarfin damtse, zafin nama da ƙarfin gudu da jarumtaka. Rukuni na biyu kuwa waɗansu masifaffun aljanu ne waɗanda suka kasance dangin mayu. Da farko idan suka kama mutane suna shanye jikinsu ne, sannan su kama cinye sassan jikinsu da kaɗan-kaɗan, gaba bayan gaba. Rukuni na uku kuwa waɗansu zaƙwaƙwaran mayaƙan aljanu ne kimanin su miliyan 43 ɗauke da muggan makaman yaƙi. Su dai waɗannan aljanu babu wani makami da zai iya sare jikinsu ko ya soke su su mutu, sannan kuma idan za su shekara suna yaƙi ba za su gaji ba. Idan har mutum yana son ya tsira daga sharrinsu, sai dai ya ratsa ta cikinsu da azabibben gudu, yana banke su da ƙarfin tsiya, kuma yana kare harin da za su rinka kawo masa har sai ya isa ƙarshen dajin, sannan za su rabu da shi. Ku sani cewa ba za mu iya ƙetare wannan daji ta sama ba, dole ne mu wuce cikinsa ta ƙasa har tare da aljani Marhabul Zaurus kuwa, domin duk abin da zai gifta ta sama take zai ƙone ya rumurmushe ko menene. Idan har muna son mu tsira da rayuwarmu yayin da za mu ratsa ta cikin wannan daji, sai dai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan mugayen aljanu, ya zama na cewa mun taimaki juna tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Duk da haka ba ni da tabbacin cewa lallai gaba mu za mu fita daga cikin wannan daji a raye ko a ƙoshin lafiya, domin komai zai iya faruwa ga kowannenmu. Yanzu babu abin da ya kamace mu face mu tsaya a nan, mu kafa tantuna, mu kwana a nan tun da duhu ya soma. Zai fi kyau mu shiga cikin wannan daji ido na ganin ido, domin waɗannan mugayen aljanu sun fi gani sosai da daddare. Jin wannan jawabi sai kowa ya shiga taitayinsa, aka shiga zulumi da fargaba, musamman mahaifiyar Sadauki Imran, Yaro Masnur, Lumaira, Sarkin Farisa da Sarki Lafaru, waɗanda suka san cewa ba su da ƙarfi da jarumtaka. Amma irin su jarumi Najib a shirye suke da a shiga kowane irin daji ne. Su kuwa sauran jaruman kuwa sun saurari bayanin Boka Muzaffar ne kawai, amma gani suke kamar za su iya ratsa dajin ba tare da sun sha wata muguwar wahala ba, kamar yadda Muzaffar ke bayani, saboda sanin cewa sun fuskanci masifaffun yaƙoƙi da dama a rayuwarsu. Abinda suka manta shine waɗannan aljanu da ke cikin wannan daji ba irin aljanun da suka saba gumurzu da su ba ne. Aljanu ne na musamman masu sadaukantaka da ƙarfi na ban al'ajabi gami da mugun naci. Ba tare da bata wani lokaci ba aka kafa tantuna, kowa ya shiga nasa tantin tare da ɗan uwansa. Gimbiya Rahila ce kaɗai ta shiga nata tantin daban, amma Boka Muzaffar da Sarki Lafaru ma a cikin tanti ɗaya suka zauna. Muzaffar da Labaru na cikin cin abinci kenan sai Rahila ta fito daga cikin tantinta ta nufi tantin nasu, inda ta ga aljani Marhabul Zaurus yana rangadi a tsakanin dukkanin tantuna don tabbatar da tsaro. Kai tsaye Gimbiya Rahila ta shiga cikin tantin su Sarki Lafaru. Ko da ganinta sai suka cika da mamaki. Boka Muzaffar ya dube ta ce, "Ya ke Rahila, menene ya kawo ki cikin tantinmu a wannan lokaci?" Sa da Gimbiya Rahila ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi, sannan ta cire mayafin da ke jikinta da farin ƙyallen da ta rufe fuskarta da shi mai shara-shara. Nan take kyakkyawar fuskarta da surar jikinta suka bayyana a fili ƙarara. Boka Muzaffar da Sarki Lafaru suka buɗe baki suka kame kuma suka ƙura mata idanu cikin tsananin al'ajabi. Ashe tun ganin farko da suka yi mata ganin tsoro ne, kuma tana saya fuskarta da jikinta, shi yasa ba su ga zahirin baiwar da Allah ya yi mata ba. Yanzu ne suka tabbatar da cewa Gimbiya Rahila ta fi gaba ɗayan mutanen da ke tare da su a cikin wannan tafiya, domin bambancinta da su tamkar fari da baƙi ne. Gimbiya Rahila ta sami wuri ta zauna a gefe ɗaya nesa kaɗan daga inda su Boka Muzaffar ke zaune, ta fuskance su sannan ta dube su a nitse ta ce, "Ba wani abu bane ya kawo ni wajen ku face domin mu gama maganar mu tun kafin mu isa can bakin kogon Darul Ikisina. Yanzu zan gaya muku sharaɗin da zan gindaya muku kafin na taimaka muku a wajen aljani Maruful Dawas har ya amince ya biya muku buƙatar ku.
Ku saurara da kyau ku ji bayanin da zan yi muku domin ku fahimci manufata da kuma babban burina na duniya. Rahila ta yi gyaran murya sannan ta ci gaba da bayani kamar haka. Tun sa'ad da mahaifiyata ke ɗauke da cikina, ta kasance a cikin tsananin farin ciki da ɗoki bisa son ganin ranar da za ta haihu. Ba komai ne ya haddasa mata hakan ba face wata rana ta fito daga wanka tana tsefe gashin kanta. A lokacin babu komai a jikinta face wani guntun mayafi ta ɗaure iya ƙirjinta da gwiwoyinta. Kamar yadda kuka ganni ɗin nan da tsananin kyau, haka mahaifiyata take, don haka ita na yiwo gado. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga wani jibgegen aljani ma'abocin kyau ya bayyana tsulum a gabanta. Cikin razana ta buɗi baki za ta kwala ihu, sai ta ji muryata ta dashe a lokacin da gaba ɗayan jikinta ya kama karkarwa saboda tsananin tsoro, kuma gashi ta kasa gudu, tana tsaye cak a waje ɗaya. Kawai sai wannan aljani ya dube ta ya yi murmushi har kyawawan haƙoransa suka bayyana da wushirya guda biyu a jikinsu sama da ƙasa wanda suka ƙara wa haƙoran nasa kyau. Aljanin ya ce, "Kada ki ji tsorona ya ke sarauniyar kyawawa. Ban zo domin na tsorata ki ba, sai domin na yi miki albishir. Ina mai sanar da ke cewa wannan ciki da kike ɗauke da shi za ki haife shi nan da cikar kwana 19, kuma abin da za ki haifa wata kyakkyawar jaririya ce wadda duk duniya ba za a samu mai kyanta ba face wata jaririya da za a haifa a gidan sarki Nashmir na birnin Hindu. Rana ɗaya za a haifi waɗannan jarirai, wato ‘yarki da ‘yar sarki Nashmir, kuma kyawunsu zai zamo daidai, wato kunnen doki. Idan har kina son wannan ‘ya da za ki haifa ta yi nisan kwana a duniya kuma ta kuɓuta daga sharrin aljanu waɗanda za su yi sha'awar shiga jikinta, dole ne ki rinƙa ɓoye fuskarta da dukkan ilahirin jikinta har izuwa sa'ad da za ta zama budurwa. Idan ba haka ba kuwa ba za ta yi tsawon rai ba. Kuma sannan aljanu za su rinƙa shiga jikinta suna lalata mata rayuwa har ta haukace ko ma ta hallaka saboda tsananin kyawunta. Bugu da ƙari, idan har kina son wannan ‘ya taki ta sami ɗaukaka da matsayi babba a duniya, dole ne ki aura mata mijin da wannan yarinya 'yar sarkin birnin Hindu za ta aura. Ya ke wannan matar sarki, ki sani cewa ni sunana Aljani Sautil Baharu, kuma tun kina jaririya na kamu da tsananin ƙaunarki, amma saboda ba na son na cutar da ke shi yasa ban shiga jikinki ba, domin idan har masoyi yana ƙaunar masoyinsa bilhaƙi ba zai iya cutar da ita ba. Na kasance babban ɗa a wajen sarkin bokayen aljanu na duniya, saboda haka duk wani sihiri na tsafi na gaje shi a duniya, kuma komai nake so a duniyan nan zan iya mallakarsa. Amma bana son komai face na mutu da soyayyarki a zuciyata da kuma jin kyawawan kalami daga bakinki. Na sani cewa bai kamata ba aljani ya auri mutum ba. Inda a ce ina da ikon sauya halitta daga aljani zuwa mutum, da tuntuni na yi domin na sami damar aurenki. Tun a ranar da mahaifiyarki ta haife ki, a wata rana da na fito yawon shan iska, a wannan lokaci an kishingiɗe ki a kan gado cikin turaka, sai na tsaya dab da ke na ƙura miki idanu, na dinga yi miki murmushi, ke ma sai na ga kina yi mini murmushi, kina ta dariya. Mahaifiyarki na zaune daga can nesa kaɗan, ko da ta hango ki kina ta murmushi da dariya sai ta cika da mamaki domin babu kowa a kusa da ke. Abin da bata sani ba shine kina ganina ina ganin ki, ita ce dai ba ta da ikon ganina. Daga wannan rana kullum sai na ziyarce ki sau 7, domin kuwa sai na kalle ki nake jin daɗi a zuciyata, sai na yi ƙaramin zazzaɓi da ciwon kai. Hakika so cuta ne, domin tsananin ƙaunar da nake yi miki ne take jefa ni a cikin wannan hali. Haka dai na kasance a tare da ke dare da rana, na zamo kamar mai tsaron lafiyarki. Sau tari iyayenki sun sha ganin abin al'ajabi a lokuta da dama, domin duk irin abin tashin hankalin da ya durfafo gidanku sai a ga an kawar da shi, kuma a rasa wanda ya kawar da shi ɗin. Haka dai kika fara girma har kika zama 'yar shekara 7. A sannan ne kyawunki ya ƙara fitowa fili ƙarara har mutane suka rinƙa tsammanin ke ba mutum bace, aljana ce. Aljanu kuwa sai suka rinka kawo miki hari, ni kuwa na fatattake su na hana su shiga jikinki. Bisa wannan dalili ne na ƙulla gaba da sarkin sadaukan aljanu na duniya, wani aljani da ake kira da suna Barzuma Ibini Kalsawar. Sai da muka kwana 40 muna yaƙi ni da shi, ya zama na cewa dukkaninmu mun suma sau 77. Jikinmu ya yi fata-fata da raunuka, muka zube a ƙasa muna numfashi da ƙyar. A nan take aljani Barzuma ya tunkuyi ƙasa, ni kuwa sai na sa'a ‘yan uwana suka zo giftawa suka gani cikin mota suka rugo suka ɗauke ni suka kai ni gida aka shiga jinyata.
Duk da ina cikin halin jinya, ban fasa zuwa wajenki ba, kullum sau 7 nake zuwa gare ki, ina tsaron lafiyarki don kada wani aljani ko wasu mutanen su cutar da ke. Ko sau ɗaya ban taɓa bayyana a gare ki ba. Don haka har kika girma kika yi aure, kawo yanzu baki taɓa ganina ba, sai yanzu da nake yi miki wannan bayani. Ki sani cewa a ranar da aka ɗaura aurenki da sarki, sai da na suma sau 3 saboda baƙin ciki, kuma na kwana 40 ina kuka da takaici, ba ci ba sha. Yanzu da naga zaki haihu, sai na ji soyayyar da nake yi miki ta tashi daga kanki ta koma kan yadda zaki haifa. Na alƙawari zan ci gaba da tsaron lafiyar wannan ya da zaki haifa har izuwa ƙarshen rayuwata, amma ina mai daɗa yi miki tuni da cewar lallai ki tabbata yarki ta auri mijin da yar sarki Nashmir za ta aura a nan gaba, ko da kuwa ba kya raye. Ban da sauran buƙata a gare ki face ki furta min kalmar ƙarshe tukunna mu yi ban kwana, domin ba zan sake bayyana ba a gare ki, amma alƙawarin da na ɗauka a kan yarki lallai zan cika shi, kuma zan dinga bayyana a gare ta, ina taimakonta bisa duk abin da take son yi face wanda ya fi ƙarfi na. Wannan shine kalamina na ƙarshe a gare ki, ya ke a bar ƙaunata wadda nake kwana na tashi da begenta. Ko da aljani Sautul Baharu ya zo nan a zancensa, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya karya zuciyar mahaifiyata kenan. Nan take ita ma ta kamu da tsananin tausayin aljani Sautul Baharu. Ta zubar da hawaye sannan ta ce, ya kai babban masoyina, hakika ƙaunar da ka nuna mini na yadda da ita, tun daga shi ka sallama rayuwarka. Inda da tsautsayi da tuni ka mutu sakamakon fafatawar da kai da sarkin sadaukan aljanu wato Barzuma Ibini Kalsawar. Haka kuma gashi ka shekara 21 kana ƙaunata da begena a zuciyarka da ƙarfin tsiya, baka bari ta zuga ka ba ka kashe mijina ko kuma ta saka ka ka sace ni ka kai ni can inda babu wani mai iya zuwa. Lallai kai masoyina ne na ƙwarai wanda har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na rantse da darajar iyayena, inda ina da ikon na sauya halittata daga mutum na koma aljana, da na yi domin na aure ka na zamo abokiyar rayuwarka ta har abada, mutu ka raba. Da jin wannan batu sai hawayen farin ciki ya zubo wa aljani Sautul Baharu ya ce, yi shiru haka ya masoyata, hakika babu sauran wata kalma mai daɗi da zaki furta mini wacce tafi wannan. Gan fada hakan ke da wuya sai aljani Sautul Baharu ya ɓace ɓat. Mahaifiyata ta neme shi sama da ƙasa ta rasa. Nan fa ta ruɗe ta kama guje-guje a cikin gidan tana kiran sunansa, amma har ta gaji da yawon ta haƙura. Daga wannan rana mahaifiyata ba ta sake ganin aljani Sautul Baharu ba har ta bar duniya. Ni kuwa tun ina da shekara 9 a duniya na saba da aljani Sautul Baharu, ya zama na cewa dare da rana muna tare, ba mu taɓa rabuwa ba, kuma duk abin da zan yi shine yake kare ni, kuma duk abin da zan yi shine yake bani shawara, ban taɓa kaucewa maganarsa ba. Wata rana ina zaune ni kaɗai a cikin turakata, sai kawai na ga aljani Sautul Baharu ya bayyana a gabana cikin mugun yanayi, domin duk jikinsa sara ne na takobi, jini na kwarara daga jikinsa. Cikin firgici da tsananin ɗimaucewa na miƙe tsaye zumbur, na runguma shi a lokacin da ya yanke jiki zai faɗi ƙasa. Nan take na fashe da kuka ina mai tambayarsa wanda ya masa wannan mugun aiki. Aljani Sautul Baharu ya buɗe baki da ƙyar a lokacin da numfashinsa ke sarƙewa, ya ƙura mini ido, hawaye na shatata bisa kumatunsa, sannan sai ya yi min murmushin ƙarfin hali ya ce, yake ‘yar babbar masoyata, ki sani cewa ina matuƙar farin ciki a yau da zan mutu akan waɗannan kyawawan hannaye naki. Ki sani cewa ba wani ba ne ya yi mini wannan mugun aiki ba face mahaifin aljani Barzuma Ibini Kalsawar, domin ya ɗauki fansar kisan da na yi wa ɗansa. Farin ciki na na biyu shine na sadu da ke kafin raina ya fita, don haka yanzu take zan baki dukkanin sihirin tsafina da na gada a wajen mahaifina. Ina mai gargaɗinki da kada ki kuskura ki yi amfani da wannan sihiri face a ranar da wani gawurtaccen boka ya zo nan garin domin ya raba ki da mahaifinki. Magana ta ta ƙarshe a gare ki ita ce, duk yadda za ki yi domin ki tabbatar da cewa kin auri mijin da Gimbiya Ramlatul Siyam 'yar sarki Nashmir za ta aura. Taka ne kaɗai za ki iya samun babban matsayi da ɗaukaka a duniya. Yanzu na umarce ki da ki buɗe bakinki. Ko da haka sai na buɗe bakina ba tare da wata gardama ba.
Nan take na ga wani irin jan hayaƙi ya fito daga cikin bakin aljani Sautul Baru, yana shiga cikin nawa bakin. Hasken na gama shiga, sai jikin aljani Sautul Baru ya sandare, komai nasa ya daina aiki. Ko daga naka sai na rungume gawarsa na fashe da kuka saboda shaƙuwa da sabon da nai da shi. Na ci kamar a sannan ne na rasa mahaifiyata. Na daɗe a cikin alhinin rashin aljani Sautul Baharu, kuma ban sami nutsuwa ba sai bayan wata 3. Sada Gimbiyar Hila ta zo nan a zancenta, sai Boka Muzaffar da Sarki Lafaru suka cika da tsananin al'ajabi. Boka Muzaffar ya ja dogon numfashi ya ce, "Hakika ruwa baya tsami banza. Tun da na ji kin faɗi sirrina, na san cewa kina tare da sirrin tsafi mai ƙarfin gaske a jikinki. To yanzu na ji labarinki, sai kuma ki faɗa mana sharaɗin da kike son ki gindaya mana." Rahila ta yi murmushi ta ce, "Ai na gama faɗa muku sharaɗina a cikin labarin da na baku. Sharaɗin kuwa shine ba zan sa aljani Marfuldawas ya biya muku buƙatar ku ba face kun ɗauki alƙawarin cewa idan har buƙatar ku ta biya, Sarki Lafaru zai aure ni a ranar da ya auri Gimbiya Ramlatul Siyam, domin na sami matsayi da ɗaukaka irin nata. Tunda yanzu ni da ita mun yi kunnen doki a fagen kyau." Lokacin da Boka Muzaffar da Sarki Lafaru suka ji wannan batu na Gimbiya Rahila, sai suka dubi juna suka yi shiru har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, suka rasa abin da za su ce. Daga can sai Boka Muzaffar ya ɗago kai ya dubi Gimbiyar Rahila ce, "Ki ba mu zuwa gobe mu yi shawara." Da can haka sai Rahila ta yi murmushi, sannan ta juya za ta fita. Har ta je bakin ƙofar tentin, sai ta juyo ta dubi Sarki Lafaru ta ce, "Kada ka kuskura ka bayar da labarina ga sauran abokan tafiyarmu, domin ba na son su san ko ni wace ce ko kuma su ga zahirin kyawuna da surata har sai mun isa kogon Darul Ikisina." Tana gama faɗin haka sai ta fice fit daga cikin tentin, ta bar Boka Muzaffar da Sarki Lafaru a cikin wani irin yanayi na tsananin damuwa, tamkar ruwa ya ci su. Kashe gari da sassafe su duka suka tashi suka kimtsa. Jaruman biyar suka gyara makamansu na yaƙi, kowa ya ɗamara, sannan Boka Muzaffar ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "A cikin ku waye zai wuce gaba ya yi mana jagora a cikin wannan daji da za mu shiga?" Da jin wannan tambaya sai kowa ya yi shiru, aka rasa wanda zai yadda ya wuce kan gaba. Ko daga haka sai Sarki Lafaru ya dubi Boka Muzaffar ya ce, "Ya kai wannan babban boka, kai sani cewa ai kai ne ka fi cancanta da kai mana jagora, tunda kai ne uban wannan tafiya, tunda ka fi kowa sanin hanya." Boka Muzaffar ya ce, "Gaskiya ne abin da ka faɗa, amma ni kaina ina shakkar abubuwan da ke kan hanyar. Don haka ba zan iya wucewa gaba ba face na sami wanda zai taya ni yin jagora domin na sami ƙwarin gwiwa." Carab sai Gimbiyar Hila ta ce, "Ni zan taya ka yin jagorar." Nan take Gimbiyar Hila ta wuce kan gaba ta tsaya kusa da Boka Muzaffar. Al'amarin da ya bai wasu Sadauki Haiman mamaki kenan. Zarina ta dubi Muzaffar ta ce, "Wai shin ita waccar budurwar da ta yi gangancin shigewa kan gaba, wace ce ita? Me yasa tun da aka fara wannan tafiya take ɓoye fuskarta da jikinta ne? Wai shin ma menene amfaninta a cikin wannan tafiya?" Boka Muzaffar ya dubi Zarina ya ce, "Ya ke Zarina, ai bai kamata ki tambayi kaza hanyar rafi ba. Agwagwa za ki tambaya ki sha labari. Babu wanda zai iya amsa miki waɗannan tambayoyi naki face ita da kanta." Kafin wani daga cikin abokan tafiyar ya ƙara cewa wani abu, sai Boka Muzaffar ya ce, "Ina son wanda duk ya san cewa shi ba jarumi ba ne ya tsaya a tsakiya, ku kuma jaruman ku rabu gida biyu, kaso ɗaya su tsaya a baya, ɗaya kason kuma su tsaya a gaba." Ba tare da wata gardamar komai ba kuwa aka yi hakan. Ya zama na cewa Lumaira Masnur, mahaifiyar Imran sarkin Farisa, suka tsaya a tsakiya. Sadauki Haiman da jaruma Shadira da Najib suka tsaya a gaban su Lumaira. Da jarumi Imran da Gimbiya Zarina kuwa sai suka tsaya a can baya. Faruwar hakan ke da wuya sai Boka Muzaffar da Gimbiyar Hila suka wuce kan gaba suka nufi cikin dajin. Bisa mamaki sai Boka Muzaffar ya ga Sarki Lafaru ne ke biye da su. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya juyo ya dube shi ya ce, "Ya kai abokina, shin ka manta cewa yanzu kai ba sadauki ba ne?" Da jin wannan tambaya sai Lafaru ya yi murmushi ya ce, "Ban manta ba, kawai gani na yi a duk inda na tsaya, walau a gaba ko a tsakiya ko a baya, ban isa na guje wa kaddara ba. Fata na kawai shine mu sami nasarar abin da muka fito nema." Kafin Lafaru ya gama rufe bakinsa sai ya ga sun shigo cikin wani irin mugun daji mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Wasu irin dogayen bishiyoyi ne a cikin dajin masu ƙahonni. A.
A jikin ƙahonnin ƙwarangwal ɗin kawunan bil'adama ne waɗanda da ka gansu ka san sun daɗe a saƙale tsawon shekaru, domin har yana ta lulluɓe wasunsu. A ƙasa ƙwarangwaloli ne na sassan jikin bil'adama birjik ba adadi. Ta kansu suka rinka wucewa, da zarar an taka su sai dai ka ji suna kakkaryewa da rugujewa. Ganin waɗannan ƙwarangwalolin ne ya sa su Masnur suka firgice ainun, jikinsu ya kama kirma. Inda za su ji wani motsi da nan take za su saki fitsari ko su runtuma da gudu. Wani abin mamaki shine Lumaira da ta kasance makauniya bata firgita ba kamar yadda sauran suka firgita, kawai sai ta ci gaba da dogara sandarta tana laluben hanya kuma tana amfani da sautin takun sawun waɗanda ke gabanta. Sai da suka yi tafiyar sa'a 1.5 cif a cikin wannan daji mai ban tsoro, ba su haɗu da komai ba kuma ba su ji motsin komai ba, ko da kuwa kukan tsuntsu ne. Kwatsam suna cikin tafiyar sai suka ga wani abu kamar hayaƙi baƙi ƙirin ya cika sararin samaniya, tamkar hadari ne ya haɗu. Cikin razana kowa ya tsaya cak. Jaruman suka ɗaga makamansu sama suka tsaya suna jiran abin da zai biyo baya. Kawai sai suka ga wannan baƙin hayaƙi ya rikide zuwa siffofin waɗansu baƙaƙen aljanu ababen firgitarwa suka ringa duruwa ƙasa daga sararin samaniyar. Aljanun na da kawuna irin na guggun biri, munana bakin gani, gangar jikinsu kuwa na siffar batoyi ne, suna da ƙafafu da hannaye guda shida-shida. A cikin kowane hannu da ƙafa akwai yatsu 40, kuma kowane ɗan yatsa na ɗauke da ƙaton farce mai kaifi da tsini tamkar adda sabuwar washi. Ko dutse suka karta da faratan nasu, sai kaga dutsen na rabewa gida biyu. Ko da su Masnur suka yi arba da waɗannan aljanu, sai duk suka yanke jiki suka zube ƙasa sumammu saboda tsananin firgicewa. Lumara ce kaɗai ta rage a tsaye, ita ma saboda ba ta gani ne, amma inda ta ga waɗannan aljanu da babu abin da zai hana ta sumewa. Sadauki Haiman, Jarumi Imran, Jaruma Shadira, Gimbiya Zarina da Boka Muzaffar da Najib kuwa sai suka dubi junansu. Cikin haɗa baki suka kwarara uban ihu, sannan suka ruga zuwa cikin aljanun suka hau su da sara da suka, amma sai suka ji kamar duwatsu suke sara domin jikin aljanun ko ƙwarzanewa baya yi. Duk sa'ad da makaman Suhaiman suka haɗu da na jikin aljanun, sai dai kaga tartsatsin wuta na tashi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsu kenan ainihin, musamman da suka fara jarraba ƙarfin sirri suka ga shi ma ya ƙi tasiri akan aljanun. A daidai wannan lokaci ne aljanun suka fara mai da martani, suna kaiwa jaruman sara da faratan hannunsu domin su nakasta su kuma su kai musu suka a fuska don su lalata musu idanu. Haka kuma suka rinka shawagi akan mata, suna so su sure su su yi sama da su. Ko da su Boka Muzaffar suka gane nufin aljanun, sai suka sa matan cikinsu a tsakiya. Aka ci gaba da azababben yaƙin a haka. Ya zama na cewa su Boka Muzaffar sun kasa tarwatsa aljanun, su ma aljanun sun kasa illata su, bare su samu damar sura matan. Ana cikin wannan gumurzu ne wasu daga cikin aljanun masu naci suka sami nasarar saran Boka Muzaffar da Gimbiya Zarina a hannu. Nan take suka kwale ihu suka zube ƙasa a lokacin da jiri ya ɗebe su, suka kwale ihu suka zube ƙasa a galabaice. Ko daga naka sai wasu aljanun suka yunƙuro za su yanyame su domin su daɗa sassara su. Ko da Gimbiya Rahila ta fahimci abin da aljanun ke shirin yi, sai ta taka tsalle sama ta tarwatsa su da ƙarfin saran takwabinta, ta rinka ragargazar su a cikin bajinta daban al'ajabi, domin a sama ta ringa katantanwa. Tana shawagi kamar tsuntsuwa, ta addabi aljanun gaba ɗayansu kuma ta hana ɗayansu ya cutar da su Boka Muzaffar da ke kwance a ƙas. Ko daga nan wannan gagarumin bajinta da Rahila take yi, sai su Sadauki Haiman suka cika da mamaki kuma suka sami ƙwarin gwiwar da suka ƙara zage damtse. Aka ci gaba da baƙin gumurzu mai ban tsoro. Ana cikin haka ne Sadauki Shaharan ya dawo cikin hayyacinsa. Ya lura cewa idan har aka ci gaba da wannan yaƙi a waje ɗaya, su Muzaffar za su gaji, idan kuwa suka gaji sai aljanun sun sami nasara a kansu. Ko daga ma'ayyana haka sai ya yunkura cikin tsananin zafin nama, ya suri yaro Masnur, ya goya shi a bayansa, ya ɗaure shi tamau, sannan ya falfala da azabibben gudun nan nasa. Ai kuwa sai wasu daga cikin aljanun suka bi shi aka kasa tsere. Nan fa aljanun suka ga abin al'ajabi irin wanda ba su taɓa ganin irinsa ba, domin sun ga bil'adama wanda ya fi aljani gudu. Irin gudun da Shaharan yake yi ya fi na tauraruwa mai wutsiya.
Duk da cewa kuwa yana goye da yaro Masnur a bayansa. Aljanun suka ƙara ƙaimi kuma suka dage da gudu iya ƙarfinsu, amma sai suka kasa kamo Sadauki Sharan saboda ratar da ya basu ba ƙarama ba ce. Suna ji suna gani ya fita daga yankin dajinsu, ya fita iyakar dajin da na gabansa. Bisa mamaki sai Sadauki Sharan ya ga aljanun sun koma da baya sun daina biyo shi. Nan take ya gane cewa aljanun ba su da ikon shiga inda ba muhallinsu ba ne. A daidai wannan lokaci ne ya ji Masnur ya motsa a bayansa, alamar cewa ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Cikin sauri Sharan ya kwanto Masnur daga bayansa ya aje shi a ƙasa, ya durƙusa ya ce, "Ya kai Masnur, ka zauna nan, kada ka kuskura ka matsa gaba ko baya. Zan tafi yanzu na je na ɗauko ‘'yar uwarka Shadira na kawo ta nan wajenka." Da yake Masnur baya magana, sai ya ɗaga kai yana mai nuni ga Shaharan cewa lallai zai kiyaye ya bi umarnin da ya bashi. Ko daga naka sai Sharan ya juya da sauri ya sake falfalawa da irin wannan azabibben gudu nasa, ya koma can inda ya baro sauran abokan tafiya, wato inda ake fafata ƙazamin yaƙi. Tun daga nesa mugayen aljanu suka hango Sadauki Sharan ya dawo a cikin azabibben gudunsa. Ai kuwa sai wasunsu suka ruga zuwa gare shi da nufin su ya galgala shi. Wohoho, nan fa Sharan ya zama sarkin zilliya, ya rinka zulle musu kuma yana mai ci gaba da gudun. Wani lokacin saboda ƙarfin gudun nasa har tashi sama yake kamar tsuntsu yana dira akan bishiyoyi, ya hau wannan ya koma wancan kamar ɗan biri. Sai da kaga aljanun suna karo da junansu a ƙoƙarin su cafke shi suna faɗuwa ƙasa a galabaice. Haka dai Shaharan ya dawo da ake gumurzun yaƙi. Yana zuwa ya iske har yanzu Boka Muzaffar da Gimbiya Zarina na kwance a ƙas sun kasa tashi sakamakon tsarin da aljanun suka yi musu. Ita ku Gimbiya Rahila tana ta faman tarwatsa aljanun, ko alamar gajiya babu a tare da ita, kuma ta hana aljanun zuwa kusa da Muzaffar da Zarina. Sauran dakaru kuwa su Sadauki Haiman su ma duk an sassare su sun baje a ƙas a cikin mawuyacin hali kamar ba za su rayu ba. Wato dai a taƙaice Gimbiya Rahila ce da Najib kaɗai a tsaye tana ci gaba da fafatawa da aljanun. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Shaharan mamaki kenan, ya ce a ransa, yaya aka yi wannan budurwar tafi kowa jarumtaka a cikinmu? Da dai Sharan ya kasa baiwa kansa amsar wannan tambaya, sai ya ruga da gudu inda jaruma Shadira ke kwance a ƙas magashiyan, jini na zuba a cinyarta sakamakon saran da aljanu suka yi mata. Kawai sai sunkuya ya ɗauke ta ya saɓa ta a kafaɗarsa, ya sake runtumawa da azabibin gudun nasa kamar bayyanar walƙiya. Kawai sai Shadira ta bi shi da kallo cikin tsananin mamaki. Ko da ta ga ya ɓace mata da gani cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba, sai ta yi ajiyar zuciya ta ce, hakika akwai mutane masu baiwa iri-iri a duniya. Anya kuwa Sadauki Sharan mutum ne? Ai wannan mugun gudun da yake yi ko aljani ma bai isa ya yi shi ba. Haka dai Sharan ya ci gaba da ɗauko abokan tafiyarsa ɗaya bayan ɗaya yana kai su can ƙarshen iyakar dajin, har ya gama ɗauko su gaba ɗaya, ya rage saura Gimbiyar Hila, kuma har a sannan tana fafatawa da aljanun bata gaji ba, kuma bata sami nasarar kashe koda guda ɗaya daga cikinsu ba. Su ma kuma aljanun aka rasa wanda zai iya cutar da ita daga cikinsu, duk da cewa sun yanyame ta kamar an aje ɓera guda a tsakiyar garken maguna. Amma sai ka ga Gimbiyar Hila ta tarwatsa su suna rikitowa ƙasa. Tana cikin gumurzun ne Sadauki Sharan ya dawo daga kai mutum na ƙarshe domin ita ma ya ɗauke ta. Nan fa ya kasa ɗaukata domin wannan karon aljanun sun fusata sun haɗa ƙarfinsu gaba ɗaya suna ƙoƙarin hallaka ta. Shi ma Sharan ɗin sai ya tsinci kansa a cikin bala'i domin baya iya zille musu sosai a lokacin da suke kawo masa sara da suka. Ana cikin haka ne wani daga cikin aljanun ya shammaci Saran ya danƙara masa sara a gadon baya. Take wajen ya dare, jini ya tatsuwa, Sharan ya kwarara uban ihu sannan ya kife ƙasa sumamme. Ko da Gimbiyar Hila ta ga abin da ya faru ga Shaharan wanda ya zo domin ya ceci rayuwarta, sai ta fusata ainun ta ci gaba da ragargazar aljanun, tana saransu, naushinsu da bugunsu da dukkan iyakar ƙarfinta. Ai kuwa wannan karon duk wanda ta nausa ko ta tsara sai ka ji ƙarar karyewar ƙashin jikinsa. Nan take ya faɗo ƙasa a galabaice ya kasa tashi. Ko daga nan ta fara samun wannan nasara sai ta ƙara zage damtse tana mai ci gaba da ragargazar su cikin baƙin zafin nama.
Wani lokacin idan ta kai naushi sai kaga ta sami aljanu 50 a lokaci guda, saboda ƙarfin dukan sai sun yi baya da gudu tamkar an janye su da ƙugiya, sannan su faɗi a jikin duwatsu ko bishiyoyi su faɗo ƙasa karyayyu. Tunda waɗannan aljanu suka wanzu a cikin wannan daji sama da shekaru 2000 baya, ba su taɓa haɗuwa da shu'umin bil'adama ba wanda ya taɓa samun lagonsu ba sai gimbiyar Rahila. Kafin cika rabin sa'a Rahila ta bazar da sama da kaso 2 cikin kaso ukun aljanun. Ko da aljanun suka ga uwar bari kuma suka tabbatar da cewa in dai aka ci gaba da wannan gumurzu gaba ɗayansu sai sun zama nakasassu, sai kawai suka tarwatse suka bazama cikin daji suka rinka neman maɓoya. Kafin ka ce kwabo babu kowa a gaban Rahila face aljanun da ke zube a ƙas nakasassu sai kuma Najib. Ko daga naka sai Rahila ta sunkuya ta ɗauki Sadauki Sharan ta saba shi akan kafaɗarta ta tafi zuwa ƙarshen dajin inda Shaharan ya kai su jaruma Shadira ya ajiye. Su Boka Muzaffar na kwance suna jinyar raunukan jikinsu, sai kawai suka hango gimbiyar Rahila ta tunkaro su ɗauke da Sadauki Sharan akan kafaɗarta tana tafiyar ƙasaita tamkar buhun yayi ta ɗauko. Da ƙyar cikin juriya dukkaninsu suka miƙe zaune suka ƙura mata idanu cikin tsananin mamaki har ta iso gare su. Tana aje Sharan a ƙasa sai jaruma Shirira ta yi sauri ta zo kansa ta fara sa masa magani a kan raunin nasa. Nan take jinin da ke zuba a bayan nasa ya daina zuba tun kafin Rahila ta zo da Sharan duk masu raunin an yi musu magani. Sun dawo cikin hayyacinsu bayan kamar daƙiƙa 160 sai Sharan ya farfaɗo ya buɗe ido sai ya buɗe baki ya ce, "Ina doki na yake?" Cikin fushi Rahila ta dube shi ta ce, "Yanzu kai baka damu da rayuwarka ba, dokin ka ne a ranka?" Shaharan ya ce, "Ai da na rasa doki na gwara na rasa rayuwata, tunda saboda shi na siyar da rayuwata na taho wannan daji." Rufe bakin Shaharan ke da wuya sai ga aljani Marhabul Zaurus a sama ɗauke da dokin Shaharan. Cikin tsananin farin ciki Sadauki Shaharan ya miƙe tsaye yana kallon dokin nasa. Aljani Marhabul Zaurus na sauka a ƙasa sai Shaharan ya ruga gare shi ya rungume dokin nasa yana shafa wuyansa cikin murna. A sannan ne Boka Muzaffar ya dubi aljani Marhabul Zaurus ya daka masa tsawa ya ce, "Ina ka tafi ne tun da muka fara gumurzu da waɗancan mugayen aljanu ban ganka ba?" Marhabul Zaurus ya risina cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, kai sani cewa da na fahimci cewa waɗannan mugayen aljanun dukan falan ɗaya za su min na hallaka, bisa wannan dalili ne na shiga cikin kogon wata bishiya na saje da ita ina kallon duk abin da ke faruwa tsakaninku da aljanun har sai da na ga jarumar jarumai ɓoyayyiyar basadaukiya ta ragargaza su ta ɗauki Sharan ta tafi, sannan na fito daga cikin kogon bishiya sannan na ɗauko dokin Sadauki Sharan na taho nan." Da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya yi ajiye zuciya, nan take ya ji ya yi nadama bisa yi musu jagora a cikin wannan tafiya, domin tun a yanzu zuciyarsa ta karaya, ya fahimci cewa abu ne mawuyaci gaba ɗayansu su tsira da rayuwarsu. Ga shi dai tun kafin ma a shiga cikin mugayen dazuzzukan guda biyar duk sun raina jarumtakarsu da ƙarfin sihirinsu, kuma wacce ba a taɓa zaton za ta iya yin wani abu ma sai gashi ita ce tafi kowa jarumtaka, kuma in ba don taimakonta ba da taimakon Sadauki Sharan da na Najib da sai kowa ya hallaka. Boka Muzaffar ya kira Gimbiyar Rahila suka koma gefe ɗaya suna tattaunawa inda ya dube ta ce, "Ya ke jarumar jarumai kuma sarauniyar kyawawa, yaya aka yi kika sami irin wannan gagarumar jarumtaka haka ta ƙarfin damtse alhalin a zahiri babu alamar sadaukantaka a tare da ke?" Ko da jin wannan tambaya sai Rahila ta yi murmushi ta ce, "Idan za mu kwana 3 a nan ina baka labarin yadda aka yi na sami sadaukantaka ta, lokaci ba zai ishe mu ba har na gama. Nan gaba idan muna raye kuma idan da dama zan baka labarin. Yanzu sai ku tashi mu ci gaba da wannan tafiya domin mu riski rukuni na biyu da na uku na waɗannan mugayen aljanu, mu gama da su sannan mu shiga manyan mugayen dazuzzuka biyar ɗin nan waɗanda daga su sai kogon Darul Ikisina." Sada Rahila ta zo nan a zancenta sai Boka Muzaffar ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, "Haba yake jarumar jarumai, shin ba kya ganin halin da muke ciki? Gaba ɗayan mu fa babu wanda ba shi da rauni a cikinsa face waɗanda tsautsayi bai rutsa su ba. Ke kaɗai ce mai cikakkiyar lafiya a cikin jaruman wannan tafiya. Ai dole ne mu zauna a nan mu yi jinyar jikinmu ko da tsawon kwana 2 ne kawai." Lokacin da Boka Muzaffar ya zo nan a jawabinsa sai Sarki Lafaru da ke dab da shi ya ji hankalinsa ya yi matuƙar dugunzuma, ya ji kamar ya fashe da kuka. Cikin tsananin damuwa ya dubi Muzaffar ya ce, Ya kai babban boka, shin ka manta ne cewa ka ce dole ne na auri Gimbiya Ramlatul Siyam a cikin kwanakin da ba za su haura 60 ba? Idan kuwa har muna ɓata lokaci a cikin wannan tafiya, gaba ɗayan sihirinmu zai tarwatse. Ko da jin haka sai Boka Muzaffar ya daka wa Lafar tsawa ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa muna kan tunanin yadda za mu tsira da rayuwarmu ne. Sarki Lafaru ya dubi Boka Muzaffar a fusace ce, wace irin magana kake yi haka? Ai rai ba a bakin komai yake ba muddin akwai biyan buƙata. Boka Muzaffar ya sake fusata ya daka wa Lafaru tsawa a karo na biyu ya ce, idan kai baka damu da rayuwarka ba, mu mun damu da tamu, saboda haka idan zaka iya sai ka kama hanya ka tafi kai kaɗai. Na fuskanci ka manta cewa idan buri ya cika babu rai ba shi da wani amfani. Ko daga faɗa haka sai Boka Muzaffar ya koma gefe ɗaya ya gida yana mai duban raunin jikinsa. Shi ko Sarki Lafaru sai ya matsa dab da Gimbiya Rahila ya tsaya ya dube ta ce, ya ke jarumar jarumai, me zai hana ki zo mu ci gaba da tafiyan nan mu biyu rak? Na fuskanci cewa ke kaɗai ma za ki iya maganin duk masifin da ke kan hanyar. Da cin wannan batu sai Rahila ta dubi Sarki Lafaru cikin fushi ta ce, in dai haka kake tunani, ka yaudar kanka. Ina mai tabbatar maka da cewa idan muka kuskura muka shiga cikin waɗannan dazuzzuka guda biyar babu jaruman can, sai mun halaka, domin kowane daji akwai jarumin da zai iya ceton rayuwarmu da irin tasa baiwar da sadaukantakar. Gama faɗa hakan ke da wuya sai Rahila ta je ta zauna a gefe ɗaya nesa da kowa, sannan ta kwanta domin ta huce gajiyar da ke jikinta. Wannan shine abin da ya faru ga su Sarki Lafaru bayan sun tattaro abokan tafiyarsu sun nufi kogon Darul Ikisina. A can birnin Kufa kuwa, a ranar da kwanaki 40 suka cika, tun da duku-dukun safiya aka hango rundunar mayaƙan Sarki Nurbas sun durfafo. Saboda yawan rundunar, idan mutum ya hango su daga nesa sai ya zata cewa sun tokare da sararin samaniya, saboda ba a iya hango ƙarshen su. Ƙarar kofatan dawakansu da raƙumansu kuwa ta cika dodon kunne har ya haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Ya zauna cewa gaba ɗayan gidajen birnin Kufa sun kama girgiza kamar za su ruguje. A lokacin da wannan al'amari ke faruwa, Charlize na cikin ɓangarenta tare da ɗanta Shaddad a zaune tana koya masa yadda ake faɗa da takobi. Ko da ta ji sukuwar dawakan abokan gaba sun durfafo birnin, sai ta sauri ta shiga cikin ɗaki ta cire tufafin jikinta, ta sanya fararen sulke, sannan ta sanya waɗansu siraran takubba guda biyu a ƙugunta na hagu da dama, kuma ta sanya hular ƙarfe a kanta, kuma ta sanya dogon takalmin fata iya gwiwa. Hakika shigar da Charlize ta yi ba ƙaramin kyau ta yi ba, kuma ta yi kwarjini ainun. Da fitowarta daga cikin ɗakin sai ta ɗauki ɗanta Shaddad ta goya shi a bayanta, ta ɗora shi tamo a bayan nata. Kawai sai ta ji Shaddad ya ce da ita, ya ke ummina, ya za ki tafi da ni yaƙi ban ɗauki takobina ba? Ko da jan haka sai Charlize ta yi murmushi ta ce, karka damu ya kai ɗana, lokacin fara yaƙinka bai yi ba, amma ina son ka ga yadda nake nawa yaƙin ne domin ka koya. Tana gama faɗin haka sai ta fita da sauri ta nufi ɓangaren Sarki Lafaru kai tsaye. Ga dakaru a tsaitsaye a cikin ɓangaren Sarki Lafaru, amma babu wanda ya ga Charlize da ɗanta har ta isa can cikin turakar Lafaru. Da shigarta cikin turakar sai ta yi arba da Sarki Lafaru a tsaye yana shirin fita yaƙi, har ya gama ɗamara ya soke takobi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Charlize mamaki kenan. Ko da Lafaru ya ga Charlize tsulum a gabansa sai ya ja da baya a tsorace ya dube ta ya ce, menene ya kawo ki wajena tare da ɗanki? Da jin wannan tambaya sai Charlize ta yi murmushi sannan ta ce, na fito ne domin na taya ku yaƙi, domin idan aka rushe daularka aka kawar da kai an cuce ni, ba zan sami damar ɗaukar fansa a kanka ba. Saboda haka dole ne na bayar da gudunmawata a wannan yaƙi domin kare wannan birni. Charlize ta sake duban Lafaru cikin mamaki ta ce, yanzu kai saboda me kake shirin fita yaƙi, alhalin ka san cewa na cire maka dukkan ƙarfin damtsanka tun daga ranar da ka sadu da ni? Lafaru ya yi murmushi ce, ai abin kunya ne a gare ni a matsayina na sarki a ce yau gashi an zo yaƙi ƙasata na ɓuya ban fito ba. Gwara na fita ko da kuwa za a yi min ƙwab ɗaya na mutu. Sada Charlize ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya sannan ta ce, ai in dai abin kunya ne ka gamu da shi kenan har abada. Sai nan gaba ma idan ɗana Shaddad ya girma ya zama gawurtaccen sadauki da babu kamarsa, a sanan ne za ka wulaƙanta, mutuncinka ya zube, ƙimarka ta watse, duk dukiyarka ta salwanta, sannan a ƙarshe ka rasa mulkinka da rayuwarka bayan ɗana ya yi maka kisan gilla Irin wanda kaiwa kakannina da iyayena. Lokacin da Charlize ta zo nan a zancenta, sai kawai ta ji Sarki Lafaru ya ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya ce, "Ni kuwa zan ga yadda ɗana na cikina zai zamo abokin gabata har ya kashe ni." Da jin haka sai Shaddad da ke goye a bayan Charlize ya leƙo da kansa, ya dubi Lafaru ya ce, "Ya kai bana, tabbas za ka ga yadda zan wulaƙanta ka a duniya, na tarwatsa kwanciyar hankalinka da dukiyarka. Da sannu zan zamo sanadin ajalinka." Da jin haka sai Lafaru ya sake bushewa da dariya, ya yi ta dariyar kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya matuƙar bai wa Charlize mamaki kenan. Ta fara zancen zuci a ranta, ta ce, "Anya kuwa wannan Sarki Lafaru ne wanda na sani? A sani na, tun daga ranar da na cire wa Lafaru sadaukantakarsa yake tsorona kuma ya tsorata da al'amarina. Menene yasa yanzu ya daina shakata har ma yake magana cikin gadara? Ya zama dole a gare ni bayan an gama wannan yaƙi na yi bincike a cikin hallar tsafina na gani ko shi ne Lafaru na gaskiya." To masu sauraro, wani ɓangare ne zai sami nasara a wannan azababben yaƙi da za a yi a fafata tsakanin mutanen Sarki Nurbas da mutanen Sarki Lafaru? Shin idan Charlize ta yi bincike a cikin halar tsafinta, za ta gano cewar Lafaru da ke tare da ita ba na gaskiya ba ne? Idan ta gano hakan, wani mataki za ta ɗauka? Wace irin baƙar wahala su Boka Muzaffar za su sha a cikin ragowar tafiyar da ke gabansu e zuwa kogon Darul da Kisina? Kuma su waye za su rasa rayuwarsu a cikin tafiyar? Shin aljani Maruful Dawas zai amince da buƙatar su Sarki Lafaru? Shin Lafaru zai sami nasarar mallakar Gimbiya Ramlatul Siyam har ya aure ta? Shin Gimbiya Rahila za ta cika burinta na samun ɗaukaka da matsayin da take nema? Yaushe na Gimbiya Ramlatul Siyam da Gimbiya Rahila za su ga juna? Idan suka ga junansu, wani irin azababben kishi za su yi? Tsakanin rundunar su Sarki Dujalu da rundunar su Sarki Maras, suwaye za su sami nasara a bakin tekun Bahar Sufiya? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, mu haɗu a Mazanjiya littafi na uku don jin ƙarshen hikayar jarumi Shaddad da kuma hikayar Sadauki Hulkas na birnin Romania. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya ƙayatar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, domin samun waɗansu littattafan, za ku iya samu na ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.